Addinin Musulunci daban, addinin Tijjaniya daban. Yau an wayi gari wani baƙin arni ya fito ya zagi Allah, ya zagi Ƙur'ani, ya zagi completely Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ba a taɓa shehunanku ba, ba a taɓa Jawahirul Ma'ani littafinku ba, babu wani wanda yake kumfar baki yake maganan cewa mu akan Rasulullahi, mu akan manzon Allah sallallahu. Ƙarya kuke yi, addinin ku daban, Musulunci.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Ina so ku leka min wannan mutumin ga a gona ya fito ko kuma a gurin kiwon jaki? Don Allah ku leka mishi da kyau. Wannan mutumin magana nan, a gona ya fito ne ko kuma dai a gurin kiwon jaki ne? A ina ya fito? A ina aka samu wannan kuma? Kai, Arewa ka tara mutane, masha Allah. Arewa tumbin giwa, ko da mai ka zo an fika. Arewa kenan. Bura wannan ta aika abin da baka sani ba. Tsinanin arnan ai ku ne ai. Babu wanda, babu masu zagi Annabi, ku kuke zagi Annabi. Matamban da nake so ne maka nan tukunan, da ire-iren ku da malamanka ga baki ɗan ku, tambayan da nake so ne muku: an taba Annabi, an zagi Annabi, yan Tijaniya sun ja bakin su shi shiru. Na gan dukkan ku kuna taya ne haka nan. Tambayan da nake so na yi muku nan, kun da kuke kira kanku ko yan Izala ne ko yan wani shege ne dai, tambayan da zai muku yanzu, su yan darikan kun musulunta da su ne su zo su hada hannu da ku ku yi fada musulunci, ku yake wani kafiri saboda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kun musulunta da su ne? Kun manta su kafirai ne fa? Ko kun manta ne? To dan abu ya tashi a cikin addinin Musulunci, ku je ku yi abunku, ku ƙyale su mana. Su kafirai ne ai. Idan abu ya tashi na Musulunci, ai bai kamata ku neme su ba, ko kuma kun dawo na kun musulunta da su. To ni kuma tambaya na biyu kuma da nake son yana shine, idan abu ya tashi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shafi kowa ne fa, ba mutum ɗaya ba ne. Idan har ya Tijaniya ba su zo ba, idan ya Tijaniya ba sa baki ba, ku ba za ku iya yake su ba? Kai mai magana nan, kai ba za ka iya bar gidanka ka je ka tankare inda pastor na yake ba, ko baka san da yake ba ne? Idan har da gaske ne kana ƙaunar Annabi, kuma soyayyan da kake nuna a baki haka ne yake, kuma idan jini ka fansa ne ga Annabi, kai baka da mabiya ne, baka da abokanai ne, sai yan Tijaniya sun sa muku baki? To ku je ku yake wanda ya zagi Annabi. Mu tashi namu, ai ba za mu ce ku zo ku hada hannu da mu ba, ko kuma ku zo ku dafa mana hannu ba. Dan mu tashi yin namu, ku je ku yi abun ku kawai. Ka san mu arna da kafirai, to na ruwan ku da mu? Duk irin iskanci da wawanci da kuke da shi, shi ya jawo ana ta zagin Annabi yau. Ai babu wani Christmas da zai zo ba za ku zage wayannan mutane ba, ku ce ba a cin abincin Christmas nasu, ba a cin kaza kaza. Kowane Christmas ko sai kun zage mutane nan, Kiristocin ga sai kun zage su. To yan Tijaniya ma ya kuka kare da su, balle ta ma Kiristoci? Kun kira kowa da kowa kafirai ne, eh? Lokaci kai mai magana nan wanda kamar ka fito daga gurin kiwon jaki, na tambaya da nake so in kara maka na gaba kuma nan shine, lokacin da malamanka ko kuma ce shugabanninka suka ce iyaye Annabi kafirai ne, a lokacin a ina kake? Ban taba gani ka fito kai magana ba. A ina kake a lokacin? Yanzu koyarwa sunan Annabi kenan? Abun da Annabi ya gaya muku ku zo ku koyar da mutane a cikin addini Musulunci kenan, da cewa wa iyayensa kafirai ne, wa iyazu billah. A ci daga lokacin annabawa wanda suka wuce har zuwa kakanni kakanninmu, wani zamani ne suka taba fito suka iri wannan munanan kalma akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma akan family na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka gaya mun, in ba wannan tsinannen zamanin da muke ciki ba, a wani zamani ne an ka taba yin irin wannan kalman da kuka furta akan iya Annabi? Magana na gaban wanda nake son sake gaya maka, tambayi ka nan kuma shine, wanda suka ce iya kai Annabi akwai kwarkwata, 'Yan Tijjaniya ne suka faɗa ko? Tambayan da nake maka kenan. Kiristoci ne suka ce kan Annabi akwai kwarkwata? Irin ɓatancin da kuka yi wa Annabi, kuma Kiristoci ne suka ce Annabi ya mutu ya koma da Allah, ya koma ga Allah, bai da amfani komai ko? Ko kuma dai 'yan Tijjaniya ne? Ko kuma 'yan Tijjaniya suka ce Annabi daidai ne da su, Annabi kamar su ne? To ai ni ban gan ma wanda ya taɓa yin kalma masu munana ga a janabin fi halitta Annabi sallallahu kamar ku ba ai. Idan har kuka kira mu Tijjaniya wai mu zo a haɗa hannu a yi hukunci, to idan mu Tijjaniya muka tashi yin hukunci, har da ku za mu haɗa mu hukunta ku ne. Idan kun yadda. Ni ban san wani irin lokacin da aka haife ku, wani irin madara an ka shayar da ku ba. Anya madaran bil'adama na aka shayar da ku, kuma madaran dabbobi na aka shayar da ku? Kai ma mai magana nan har ka tsaya ma za ka yi magana kan 'yan Tijjaniya. Haka 'yan Tijjaniya suke kamar kai? Rashin ladabi ku ne. Rashin jituwa da juna ku ne. Kalmar ɓatanci ga fi halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam bakin mutane ku ne. Kalmar ta'addanci ku ne. Yau ku kuka sa Kiristoci suka ce da cewa Musulmai 'yan ta'adda ne saboda ku ne. Saboda irin kalmomin da yake fita a bakin ku, tabbas idan mutum ya ji dole ya ce kai ɗan ta'adda ne ko kuma 'yan ta'adda ne ku. Saboda kalman alkhairi ba ya fita a bakin ku. Ga junan ku ma kalman alkhairi bai fita a bakin ku gama junan ku ba, ballanta ma wanda ba shi a cikin kungiyan ku, ballanta ma a ce wanda ba ya yi addinin Musulunci. Kafin fitowar Izala, ai 'yan ɗarika suna kasan ga kuma suna tare da Kiristocin nan. Yaushe aka taɓa samun matsala da su? Ai ba su gagare ku ba. Ku je ku yake su. Mulkin ga fa mulkin ku na Muslim Muslim ticket. Ya Jingir shine shugaba na campaign na Tinubu. To ta yi abun zai, ai bai gagare ku ba ai. Mulkin ku ne. Ana ci, ana ɓatanci ga fiye halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam inda ku gan dama. To wallahi bari na gaya maka. Bari na gaya maka. A da ne kuke cin galba ko kuma kuke cin karen ku babu babbaka akan iyayenmu ko kuma akan magabatanmu. Amma yanzu wallahi ƙarya kuke yi. Duk wani shegen ɗan Izala ko da fara-faranka, idan ka fita ka ci mutuncin malaminmu, wallahi tallahi abin da ka yi ma malamin shine za mu maka daidai. Daidai abin da ka yi ma malaminmu shine za mu maka. Wallahi tallahi, idan kuna nuna ku kuna da rashin kunya, to haka mu ma mun fara koyar rashin kunya. Idan kuna nuna ku 'yan tasha ne, mu ma haka mu ma 'yan tasha ne. Ni kuke gani na ba, ni ban dogara da kowa ba. Ba ni da ubangida, ba ni da kowa. Allah shine ubangidana, Annabi shine ubangidana, kuma ba ni da komai, ni talaka ne. Amma gaskiyan da zan fita bakin gaya maka, zan gaya maka. Idan har baka yi crossing line ɗinka ka shiga nawa ba, ni ba zan shiga naka ba. Wannan shine maganar gaskiya. Addini nan ba na ubanka ba, ba na uwarka ba, addini na Allah ne. Ku bar kowa yayi addinin shi inda Allah ya tsara abunsa. Ku bar kowa yayi addinin shi inda Annabi ya tsara. Ba kowa, ba ku kuke da aljanna ba, ba ku da wuta. Haka Kiristocin nan, Allah shi ya san dalilin da ya sa ya haɗa mu da su. Idan da Allah baya son mu da su, da Allah ya raba mu da su. Allah ya halicce mu su a cikin mu, Allah ya halicce mu a cikin su. Annabi kuma bai gaya mana mu kore su, Annabi bai gaya mana mu yake su kawai haka ba. So da haka duk abin da kun gan dama za ku faɗa kan 'yan Tijjaniya, wallahi ku faɗa, daidai muke da kowane ɗan iska. Wallahi tallahi, wannan shine gaskiya magana. Daidai muke da kowane ɗan iska. Wanda yake son zaman lafiya, fine. Wanda kuma baya son zaman lafiya, fine. Haka muke.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a koda yaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a koda yaushe.
Mun gode, mun gode.